أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المأسومين. A kowane lokaci idan irin waɗannan lokuta suka bijiro, musamman ranaku masu muhimmanci a tarihin musulunci, ranaku masu muhimmanci a tarihin ɗan adam, dole ne wanda ya damu da ɗan adamtaka ya kasance ya miƙa saƙo na murna dangane da irin waɗannan ranaku da suke kewayowa. A wannan lokaci muna cikin wani wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa ya ba mu wani mai ceto, ba kurin mai ceto ga wasu ɓangare na al'umman shi Ubangiji da ya samar a duniya ba, mai ceto wanda zai ceci baki ɗayan al'umma, gaba ɗayan halitta. Wannan abu wanda aka daɗe ana jiransa, ana tsinkayensa, wanda annabawan Allah subhanahu wa ta'ala daban-daban suka ba da bushara dangane da zuwansa. To haihuwarsa a irin wannan wata al'amari ne mai muhimmanci ga duk mutumin da ya damu da ɗan adamtaka, ba wai musulmi ba, duk wani ɗan adam wanda yake rayuwa a doron ƙasa ya damu da gyara al'umma da ɗora jama'a akan haƙiƙanin abin da ake ce masa humanity, to dole ne ya yi murna da haihuwar manzo Muhammadu bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A bisa wannan dalili kuma wannan wata da muke ciki na Rabiul Awwal, mu'assasar mu, cibiyar mu ta Ithna Ashar Muslims Foundation of Nigeria, muke miƙo saƙo na taya murnar maulidi da ake yi a ko'ina cikin duniya, domin hakikatan wannan manzo, wannan annabi wanda ya zo wa da al'umma, ya zo wa da duniya wani abu wanda babu wani wanda ya zo da kamarsa, domin ya shirya da al'umma, ya ɗora su akan hakika, ya kawar da su daga bin dukkan wata abu wadda za ka iya kiranta sharholiyar rayuwa. Muna taya dukkan musulmin duniya waɗanda suke son wannan manzo, waɗanda suke ƙaunar 'yan adamtaka, waɗanda abin da ya dame su shine zaman lafiya a cikin duniya da kuma bautan Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake shi ya halicci kowa, shi ya samar da komai. Duk wanda ya damu da irin waɗannan al'amura, muna taya shi murnar haihuwar manzo, muna taya shi wannan maulidi da ainihin muke ciki a wannan lokaci. Allah subhanahu wata'ala ka tabbatar da mu cikin bin manzonka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.